Kuma ya zama wajibi a gare ka, ka ji tsoron Allah bil haƙƙi. Ka ji tsoron Allah bil haƙƙi.
Wuce mu je mana. Wuce mu je mana, wuce mu je. Wannan ne. Ku da ku da. Allah ya ga duka.
Lafiya?
Ka san wannan malam?
A ban san ta ba wallahi. Taɓa ganin ta bai Allah na taɓa ganin.
Ta ce kai mata wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
Yalla bai lafiya? Muna zargin malam ne da yayi wa yarinyar nan ciki.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka to yanzu ya ake so?
Muna so za mu ganka police ne.
Ba komai, ba komai. Ai Allah ba mutum ba ne. Mu je ina za mu, ai Allah ba mutum ba ne ko? Mu je. Kai gafara mu.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ka yi kuskure, inspector. Sai da na faɗa maka faɗa da aljani ba daɗi, domin shi yana ganinka, kai kuma baka ganin shi, amma baka ji ba. To, gashi nan ciko ya biyo gettai.
Hakika ciko ya biyo gettai. Amma na tabbatar maka da cewa zan ajiye wannan aikin sai lokacin da azzalumai irin ka suka bar aikin.
Kun tafka kuskure. Waɗanda suka yi makaranta suke da digiri a hannunsu sun nemi aiki sun rasa. Ku kun samu aikin yi, kuna so ku yi wasa da damar ku.
Kar ka manta ranka ya daɗe. Hukuma ta koya mana riƙe bindiga. Kana tunanin mu za mu rasa aikin yi? A shirye muke da mu bar aiki.
Ka sani mu kuma hukuma ta ba mu damar harbin duk wanda ya ɗauki bindiga ba da izini ba.
Ba za ka bi mu ba? Kai ma kana tare da azzaluman?
Ba na tare da su, yalla. Ba kuma zan taɓa kasancewa tare da azzalumai ba. Babban baƙin ciki na shine na ga sun yi nasara a kanku ko kuma a kanmu, domin sun sa mun ajiye aiki. Ina so ka tuna, yallaɓai, mun shiga wannan aiki ne don mu kare dukiyoyin jama'a da rayukansu. Ban ga dalilin da waɗannan za su ɓata mana rai mu ce mun bar wannan aiki ba.
Don haka ina kira in sanar da kai yallaɓai, duk wanda ya ɗauki gaskiya kamar ya ɗauki wuta ne ya riƙe a hannunsa, a yi haƙuri.
Bilhaki, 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 bilhaki. Gaskiya dokin ƙarfe ce. Bilhaki.
Ai wannan cin mutunci ne da wulaƙanci. Yanzu malam, irin abin da zaka mana kenan a garin nan, ka je ka wa 'yar makota ciki. Sai an zo ana magana ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ashe duk baka san su ba. Ka zo kawo 'yar makota ciki. Wani irin tarbiyya kake nuna wa 'ya'yanmu yanzu? Jan musalla da kake yi yanzu, yaya matsayin sallar mu yanzu a wajen Allah? Ashe duk aikin banza ne. To yau zaka bar garin nan. Ko kana so ko baka so, daga nan sai bayan gari.
Ranka daɗe, zan bar gari. Amma alƙawarin da na ɗauka cewa sai na fi na kabari rufa ma asiri. Wallahi har yanzu alƙawarin nan yana nan. Daga gare ni ba za a ji ba. Amma fa Allah bai taɓa ɓoye gaskiyarsa ba. Kuma bai taɓa taimakon wanda yake azzalimi ba. Gari na ku. Ni kuma ba Allah ne na ku.
Kar ka ƙara zuwa garin nan. Kar ka dawo garin nan, na gaya maka. Yawwa. Nan. Kowa ya ci tuwo da mu miya yi. Mu za a kawo sakarcin banza a garin nan. Kar ka ƙara dawowa garin nan. Mu yanzu tarbiyyar 'ya'yanmu ma ba mu san irin abin da ya koya musu ba, tun daga irin halin tsaye da ya nuna.
Kai, lafiya kuwa?
Lafiya kalau, umman mu ce ta aiko ni. Eh, ta ce yanzu in duba lafiya, yau kwana 2 gaba ɗaya abban mu bai dawo gida ba. Bai dawo ba.
Ɗan gidan Sajan Shehu ne. Shi ne ya zo saboda jiya babansa bai kwana a gida ba. Sai ummansa ta sa ya zo ya duba ya ga ko lafiya.
Jiya DPO ya tambaye ni lafiya bai zo aiki ba. Na kira wayarsa na ji a rufe. Kaga, mu je mu wannan bayani.
Wannan aiki ya yi daidai, kuma tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro.
To ai wannan abu da ya faru misali ne ga duk wani wanda ya ce zai zo ya ci mana mutunci a masarautar nan. Duk yayin da ya ga hannun zai tuna cewa ya yi wani abu ne na kuskure a gaba. Yanzu ba a ji abin na wannan hannu.
Wannan bawan Allah ne ya zo min da wani bayani da ya ɗore min ƙwaƙwalwa. Cewa ya ga wani polis ɗinmu da yaran mai gari an gangara ƙasar rafi suna ta dukan shi.
To wannan waye? Anya kuwa ba Sajan Shehu Sadiku ba ne kuwa? Kai.
Bawan Allah, don Allah ka taimaka mana mu shiga gurin oganmu saboda ka yi mishi bayanin abin da ka gani da idonka.
Gaskiya ba zan iya ba.
Dan ina da abin yi, ku banni kawai na je ne abin da
Kaga dan Allah, dan Annabi, abin da yasa idan kai tsaya kai wa DPO bayani, minti 2 zuwa 5 kai masa bayani, zai fi gamsuwa da abin da kai za a gaya masa.
Shikenan, mu je.
Na tara ku ne ba don komai ba, illa saboda in sanar da al'umma abubuwan da suke faruwa. Wato rayuwar talaka na cikin haɗari. Wasu suna amfani da dama da kuma matsayin da Allah ya ba su, su yi kama karya, su yi wa talaka abin da suka ga dama. Misali shine DPO ya yi amfani da damar kakinsa ya aikata abin da bai kamata ba. Wannan shine hannun da aka yanke. An yanke wani hannun ne ba don komai ba illa saboda a biya wasu bukatunsu. To ni kuma na yi alkawari, in dai ina raye kuma ina da lafiya, zan yi amfani da ƙarfina da ilimina da basirata da duk wata dama da Allah ya hore min in ga cewa cin kashin da ake wa talaka ya kawo ƙarshe. Ba za mu yadda a ci gaba da yin haka ba ko kaɗan.
Za ka iya gaya mana ne kai?
Eh, ƙwarai da gaske. Hakika mai gari shi yasa aka yi mu wannan aika-aika, amma tare da haɗin kan shi DPO mu da yake yana haɗin kai da wajen zalunci da cin amana.
Babban zagi, me amfanin ku?
Allah shi mu zuciya ka.
Allah ya baka nasara.
Ba ku da wani amfani a wajena. Tun da nake a faɗin duniyar nan ba wanda ya taɓa cimma mutunci irin yadda aka cimma mutunci.
Haka ne, ranka daidai.
Don haka abin da nake so da ku.
Haka ne.
Nan jami'in tsaron ku je ku hallaka mishi.
An gama. An gama.
Allah wuce zuciyarka.
Allah wuce zuciyarka. Allah shi wuce zuciyarka. Allah shi muke rima.
Kuma abin da nake so.
An gama, rima.
Wannan hannun da ya mari baba, ina so idan an kashe mai hannun, a zo min da hannun.
An gama.
An gama, Yarima.
An gama, Yarima.
Za a kawo hannu.
An gama wallahi. An gama. An gama. An gama.
Wannan shine abin da ya faru.
Wannan hawayen da na zubar da idanuna, ina tabbatar muku da cewa ban zubar da su a banza ba. Su ma azzaluman da suka aikata wannan abin, wallahi sai sun zubar da nasu hawayen lokacin da suke nadama. Sai na san sun yi kuka da idanunsu. To ina tabbatar muku da cewa wannan abin daga yanzu Allah ya da ya so kai ƙarshe, saboda na yi rantsuwa kuma na yi alƙawarin cewa zan yi amfani ni da basirata da ilimina da duk wata baiwa da Allah ya hore min in ga cewa wannan abu ya zo ƙarshe domin ƙwato wa talaka 'yancinsa a ƙasar nan.
Mun gode, ranka daidai.
Je ka ka gaya ma DC admin.
Yes, sir.
Ku je officers mess tare.
Yes, sir.
Sai ya attending wannan meeting on my behalf.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Eh, ba zan samu zuwa ba.
Yes, sir.
Permission granted. Abin da ya sanya nake son ganin ki. Ina da record ɗinki. Performance ɗinki, you have done a well done job. Kin gane? Abin da nake so, na samu information da yawa daga DPO ɗinki. Amma ni yanda na kalli abin is wrong information. Me kika sani game da wannan al'amari?
Gaskiya matsalar mu kaf a wannan ƙauyen mai garin garin ne. Kuma ba wani abu ba ne ya bashi dama da shi da ɗansa face kansu a haɗe yake da DPO. Ina tabbatar maka, ranka ya daɗe sa. Shi kansa Kofur Salaha mai gari su suka sare mai hannu. Sannan a halin yanzu gidan inspector da aka ƙona, Akwai waɗanda suka tabbatar sun ga ɗan gidan mai gari a sanda ake ƙona gidan. A halin yanzu, Inspector yanzu haka yana asibiti.
Abin da nake so da ke, ba mai gari ba ko ɗan mai gari ko DPO ko wane ne ne a wannan